Da yawa daga cikin mutane suna matuƙar kuskure wajen neman broker mai kyau wanda zai ba su daman yin wannan kasuwa na trading forex ba tare da sun samu matsala ba. Haƙiƙanin gaskiya, brokers investigation ko kuma brokers analysis ko search of a good broker ko kuma broker da zai baka dama ka yi abin da ka ga dama a wannan kasuwar forex, ba kowane broker ne yake da wannan abun ba. Don haka shi yasa muke muku recommending Esco domin ku fara yin wannan harka na forex trading a tattare da shi. Akwai features kala-kala wanda Esco yake providing domin mutanensa su amfana, ko in ce traders ɗinsa su amfana, haɗa da training, seminars and abubuwa da kuma leverage ɗin da mutane suke buƙata. Za ka iya amfani da wayarka da ragowar abubuwan da kake buƙata. Wannan kasuwa ta forex baka isa kai trading ɗinta ba ba tare da kayi joining through broker ba. Wannan broker shine abin da zai haɗa ka a kasuwa tare da buyers and sellers, yake matching buyers and sellers. In zaka siya, akwai mai siyar ma, haka in zaka siyar akwai mai siya. To through broker duk zaka yi waɗannan abubuwan. A wannan bidiyon insha Allahu zan yi bayani akan ainihin benefit na wannan kasuwa of financial market in the world, me da me yake kunsa, sannan me zaka samu idan dai har kana trading a financial market a in general. So ku yi sauraro lafiya. To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyo wanda muke kawo muku a ƙarƙashin wannan broker mai suna Esco Broker, wanda ya ɗauki nauyin waɗannan videos da yake kawowa domin al'umma su amfana a cikin wannan kasuwa ta forex trading da muke yin bayani a kansa. Sanin kowa ne ya san cewa Najeriya, ko kuma in ce duniya gaba ɗayanta, ba ta tafiya ba tare da kana da wata sana'a ta hannu wacce za ka dinga yi a gida ba tare da ka fita ko ina ba. So a cikin wannan bidiyon zan ɗan nuna mana ainihin benefit, ko kuma in ce abin da ya kamata, amfanin da za mu samu matuƙar mun iya trading a wannan kasuwan na ainihin wadda muke kira global financial market. Wato market ce wacce kowa yake haɗuwa globally, wani daga wace ƙasa, wani daga ina, mutane daga sashen duniya daban-daban domin a zo a yi kasuwanci ba tare da an ga juna ba. So wannan kasuwar ta haɗa, in dai kai ainihin ka tsaya ka samu ilimin trading na wannan kasuwa ƙarƙashin broker da ya dace wanda kake gashi nan. In baka san broker ba, to gashi nan mun gama maka bincike da research da komai. Akwai link a description, ka je kai joining domin kai register da su. Kuma za ka samu ainihin abubuwa da yawa da kake buƙata wanda insha Allahu in kana bibiyan mu akan wannan channel ta ainihin Esco Trader Hausa YouTube channel, za ka samu duk wani bidiyo da kake buƙata na harkan forex domin kai ma ka zama successful a wannan trading ɗin. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara jero mana ainihin benefit ɗin da mutumin da ya iya forex zai samu a cikin wannan abubuwa, ko kuma ainihin financial market take samarwa. Na farko akwai abin da ake kira sustainability. Wannan sustainability ɗin, in ka ainihin kana trading financial market, to zaka iya sustaining kanka, ma'ana zaka iya zama independent, ba sai ka yi dependent da kowa ba. Zaka iya samun abin da kake samu, sannan day to day ainihin needs ɗinka zaka iya providing ɗinsu, haɗa da ba sai ka yi depending wani ya baka wani abu ba. Ma'ana na farko kenan. Sannan abu na biyu a cikin wannan ainihin financial market, daga cikin benefit da ake samu, zaka iya aiki daga gida akan gadonka ko akan kujera ko a kwance ko a zaune ba tare da ka je ko ina ba. That is shine number two, work from home worldwide, a duk duniya ko a cikin jirgi kake, matuƙar akwai network, so zaka iya. Sannan na uku, misali gashi nan kamar yadda kuke gani a number three, ko in ce a number three, gashi nan wannan gurin inda aka sa no minimum capital, instant income. No minimum capital, baka da wai cewa daga dala 1, haɗa daga $1 zuwa $1 trillion zaka iya sakawa kai trading a wannan kasuwa, kuma zaka samu abin da ka samu. Sannan babu wanda ya isa ya ce ma ga iya limit ɗin abin da zaka samu a wannan kasuwa. No, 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 babu limit, babu limit ɗin ribar da zaka samu a wannan kasuwa ta financial global market. So a wannan kasuwa, idan dai har kana da ilimin wannan trading na forex, za mu tafi na uku, shine no competition. Babu wannan competition, wannan ya ce a'a, ai in wannan ya riga ni shiga zai riga ni samu, wannan ya ce in ya riga ni shiga zai riga ni samu, wannan ya ce in ya riga ni zai riga. No, ba wannan competition din, ma'ana babu gasa a cikin wannan kasuwar. In dai ka tsaya ka samu wannan ilimin kuma ka iya, to alhamdulillah, kai ma za a goga da kai, za ka samu abin da za ka samu a cikin wannan ainihin global financial market din. Sannan abu na huɗu, a gashi nan misali nan gurin da aka zo aka ce ma low cost Low transaction cost, ma'ana misali tunda online abubuwa suke da wajen cost ɗin transaction ɗin da zaka ɗan charges ɗin da ake ma lokacin da zaka yi wani transaction ko waye bai kai ya kawo ba compare to abin da zaka samu. So kada wai ka je misali zan yi abu kaza sai na ajiye kamar dubu kaza zan samu kaza sannan, no, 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 no. A wannan kasuwar ba a waɗannan abubuwa. So wannan shine inda aka sa low transaction cost. So ɗan charges ɗin kaɗan, bai fi ainihin fee ba da wasu abubuwan da ake withdrawal fee da wasu abubuwa da babu wannan abu. Sannan abu na kusan biyar, ko in ce na shida, shine 24 hours. Gashi nan misali nan gurin da aka ce maka a 24 hours market, 24 hours, that is 5 days in a week. Wannan kasuwar ana trading ɗinta ne, misali global financial market akan yi trading ɗinta ne 5 days, that is from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 5 days kenan. Sai ka cire weekend, ba a yi a Saturday, Sunday, wannan ranar hutu ne, kasuwa ba a buɗe ta. So amma ana trading wannan 24 hours daga kan Monday, tun daga kan 1 na dare za a fara misali har zuwa wani ɗaya, 24 hours ake trading, ba wani lokaci, ya danganta da wannan lokaci. Sannan sai dai akwai sessions kala-kala, akwai kowace kasuwa akwai lokacin da tafi motsawa, amma wai kasuwar ta tsaya, ba ta tsayawa, 24 hours ake yin trading ɗinta. So wannan shine abu. So abu na kusan biyar ko na shida ko kuma na bakwai in a list shine gashi nan zamu tafi a cikin wannan benefit na financial market, akwai unlimited income potential. Babu wanda ya isa ya ce ma ga ainihin limit ɗin abin da zaka samu, ko kuma in ce profit ɗin da zaka samu a wannan kasuwar. Duk wani trading da zaka yi akwai inda zaka iya rubuta ka ce ga abin da zan iya samu in nayi kaza, in nayi kaza. Amma wannan yau ka yi, in dai ka yi daidai, ka yi siyar yanda ake buƙata, to zaka samu wannan ribar kuma kullum ne a wannan days ɗin da ake magana. Sannan akwai leverage, misali akwai abubuwan da za su baka dama kai trading ko da kuɗinka bai kai ba. So akwai leverage da zai baka dama kai wannan trading. Sannan akwai high liquidity. Wannan kasuwar akwai kuɗaɗe da yawa a tattare da ita, kuɗaɗen da take providing a cikin wannan kasuwa suna da yawa. So bayani kenan akan ainihin a benefit na global financial market. Ga su nan, benefit ne wa'annan benefits ɗin ya kamata kowa ya riga ya riƙe su saboda is very very important. Sannan bayani akan ainihin a broker da nake gaya mana, gashi na Esco Trader, escotrader.com. Wannan broker ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa, wanda shine broker misali da muke gani, misali yana da abubuwan da duk wasu features da ya kamata broker ya samu kafin ka zaɓa wajen yin trading da shi. Kuma na gaya mana cewa wannan broker yakan providing trainings kala-kala, online seminars ne, Zoom meeting, webinars and abubuwa for free domin mutanen mu su amfana kuma su gane yanda wannan kasuwa. Sannan still wannan broker yana providing abubuwa da zaka samu kuɗi. Misali akwai wani program recently da wannan broker ya fitar wanda ake kira MLP. MLP ɗin nan, wannan zan zo ne mana bayani a kansa. Wani ainihin business ne wanda kamfaninnika za su iya amfana da shi, makarantu za su iya amfana da shi, organizations za su iya amfana da shi, wanda zaka ga incomes yana ta flowing a ciki. In Allah ya yarda zan zo ne mana bayani akan wannan MLP ɗin nan. MLP ina jin multi-level program suke kiransa. Insha Allahu zan zo na yi bayani a kansa, yanda abin yake, sannan yanda kowa zai amfana da shi. A cikinsa akwai AI trading, akwai yanda za ka yi, zan da yi bayani, kar mu damu, in Allah da bana son bidiyon yayi tsayi. So yanzu muna bayani ne akan ainihin benefit na ainihin ita financial market. Sannan wannan broker da kuke gani, broker ne wanda yake ɗaukan nauyin duk wasu bidiyo. A bidiyo na gaban Allah yadda do dai wannan na ce zan ɗan mana bayani ne, ɗan bidiyo ne kuma ɗan tunatarwa ce akan ainihin benefit na ita wannan global financial market ɗin, domin mutane su gane, sannan su gane cewa idan ka samu wannan ilimin ko ka fara wannan harka na forex, to lallai lallai zaka yi benefiting da waɗannan abubuwan da aka saka. Gashi nan, na farko sustainability, work from home, na biyu no minimum capital, that is instant income, no competition, low transaction cost, a 24 hours market, 5 days in a week, unlimited income potential, leverage and high liquidity. Wa'annan su ne ainihin benefit ko kuma benefit of trading the global financial market. Shine amfanin yin trading a wannan financial market ɗin Da mutane ya kamata su. So these are the benefit. Idan kana da wata tambaya ko kana da komai, ko kuma kana so ka buɗe account ko za ka yi deposit a wannan broker na EXCO, so akwai link a description, ko kuma ka yi mini magana kai tsaye, ko kuma ka buɗe account kana so a maka KYC, so za ka iya mini magana in Allah yadda, sai ka zo ka yi wannan. Sannan ina ƙara gaya mana cewa akwai physical training da za mu gabatar, wanda idan ka yi depositing, kana da live account, kuma ka halatta aka yi jarabawa, sannan kana trading, kana da kuɗi a cikin account ɗinka, to za ka samu certificate ɗin da ake buƙata za a bayar shi. Kuma certificate ina jin a Oxford ce, University of Trading, School of Trading na Oxford, su ne suka ɗauki nauyin wannan under wannan broker ɗin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.